Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Fagen Taurari. Kamar yadda kuka sani, shirin Fagen Taurari shiri ne da yake gayyato taurari wanda suka yi shura, kama daga kan TikTok, fina-finan Hausa, makaɗa, mawaƙa da dai sauransu. To a wannan makon na yi muku babban kamun wani tauraro, don sai da na yawo a sararin samaniya na ce bari in san kamo muku shi, na san za ku ji daɗin kasancewa tare da shi. Ba kowa ba ne illa Abubakar Nuhu Ɗantani, wanda kuka fi sani a kafar TikTok da King Andy. Barka da shigowa, King Andy.
Barkan ki dai, Hajiya.
Masu kallo sun san ka a fagen TikTok kana amfani da suna na King Andy. A ina aka samu wannan suna?
To, an samo King Andy ne, shi King ɗin sarki da Hausa kenan.
Haka.
Lokacin da muke yara, ko in ce to lokacin da muke yara dai, kamar a unguwa, in ce matasa wanda suka fi mu su suke kirana da wannan suna na sarki ɗin.
Me dalili da yasa?
So sakamakon a lokacin da muke wannan shekaru da ni da abokaina, ni gaskiya tunda na taso mutum ne mai son business, wanda yake yin business kama can kama can, yi wancan yi wancan. So sai ya zamto ko da za a yi wani abu na haɗaka ko something like irin za a siya wani abu na daga cikin abokai ko wani abu, nakan ƙoƙari na ga na ba da rabi, wani lokaci ma har rabi da kwata. Tunda kullum ina cikin business.
Insha Allah.
So tun daga wannan lokacin in an yi wani abu haka haka, akwai wani lokacin da ball ne ya faɗa wani gida, mutumin ya ɗauka ya fasa, ana fitowa raina ya ɓaci, sai na siya sabo a lokacin. So a lokacin muna buga wannan ball ɗin tare da manyanmu ne. So tun daga lokacin nan ne aka fara ce mun sarki sarki, sai abin ya bi ni.
To masha Allah. A kafar TikTok an san wallafe-wallafen da kake, kana wallafa bidiyo kana kwaikwayon Ali Nuhu wanda yake a masana'antar shirya fina-finai na Hausa. Me ya ja hankalinka kaga kowa da irin abin da yake, me ya ja hankalinka kace bari ka fara kwaikwayon sa?
To da farko dai ni wannan imitating ɗin zan ce gaskiya ban san ma ina da shi ba.
Shi na yanayin abin Ali Nuhu kenan.
Wannan yauwa yanayin kwaikwayo ni ban ma san ina da shi ba, dan yau kaman shekara ɗaya ne gaskiya daga farawa na zuwa yanzu, da ƙaramar sallah last year kenan.
Da farawarka.
So akwai abokaina, ko in ce akwai wani friend ɗina Ismail ɗan alƙali, yana hawa muryan wani malami a TikTok. So tun a lokacin shi yana da mabiya sosai. So sai yake ce min, "Andy, kana wani abu kaman Ali Nuhu, idan kana wani abu ina ganin kamar shi, me zai hana ka dinga yin kwaikwayonsa kana ɗaurawa?" Sai nake cewa ya za in yi kwaikwayon mutum lokacin, kar in je in yi ya zama ko da wani ƙalubale. So ya takura hakan, sai na je na gwada. So da na gwada for the first, irin abun bai tafi ba haka, amma kuma ya saɓa daidai da yanda account ɗina yake tafiya da idan na ɗan yi abu na bidiyo na ɗaura.
In kai normal bidiyo naka.
So da na yi ɗaya, biyu, uku bai tafi ba, sai na ƙyale. Dan na ma share zancen. So ni ɗan Maiduguri ne asali na. So a gida nake sallah. Karatu ne ya kawo ni nan, sai na ci gaba da business ɗina, na yi waye waye, na buɗe shago nake mu'amala ta abubuwa na. So da na je gida sai na gwada, sai nake cewa wane wane ɗan samun kyamara, bari in gwada yanda Ali Nuhu yake barka da sallah. Ana sawa a Arewa 24. So
Nakan ake sawa Arewa 24 ko na Ali Nuhu?
A'a, na Ali Nuhu. Da na gwada sai na ga na yi daidai. Sai yake cewa wallahi kayi daidai, da gaske ne, kaza kaza, wanda suke wajen kayi daidai, kayi daidai. So sai na gwada wani bidiyo daban wanda yake cewa, "Ali Nuhu, an ce kana da girman kai. So me yasa kake da girman kai?" Sai na ce eh, dole ku faɗa haka. Baka yi mu'amala da ni ba, baka san ni ba, ba mu zauna da kai ba. Dole ka ce ina da girman kai. Yawwa, so sai na yi creating wannan bidiyon.
Kana da girman kai haka.
So sai na ɗaura. Ina ɗaurawa sai na ga ya tafi 5000. So ni at that time ni bana samun bidiyo ya tafi 1000 ma ko 2000. Na ga ya je 5000. A ranan ya je 10,000, har ya je 20, ya tafi 30. Dare ya yi, washe gari ina buɗewa na ga ya je wajen 70. Ya taro mun followers da comments da yawa, ana cewa ka iya, ga Sarki Ali, ga waye waye ga waye. So sai na baro Maiduguri, sai na dawo nan Kano. So a cikin waɗanda muke tare, tunda da farko dai kaman fim nake so na fara. So na san wasu producers da directors haka, a cikinsu akwai waɗanda suke ce mun ka bari fa wannan abun, saboda yana da faɗa kaza kaza, za ku samu matsala da shi waye waye. Sai na ji tsoro. Sai na janye.
A cikin 'yan uwansa 'yan fim kenan.
Yawwa.
So da na janye, sai daga baya na yi noticing, na ce, "Ha, wannan mutumin fa he is wise enough. Mutum ne wanda ya yi karatu, ya yi yawo ƙasashe da dama, sannan ya yi mu'amala da kaman Indian actors da sauransu. So maybe ai ya san waɗannan abubuwan tunda ana yi." Sai na ƙyale zancen su, sai na yi wani bidiyo, na hau wani waƙa. So da na hau waƙan, sai na yi rawan shi exactly. Da na yi posting, immediately ina posting ya tafi over 100 plus. To comments ɗin mutane shine ya sake sa ni yau ƙwarin gwiwa.
baka ƙwarin gwiwa.
Sai na yi bidiyo na uku. Ina yin bidiyo na uku, sai nake acting ɗin shi like irin, "Kai wane kaza, zo ka ɗauki motar nan ka wanke saboda zan fita. Kaga ina da aiki a gabana, ko ba haka ba? So ina sauri kuma I have a lot to do," kaza kaza. So da na yi wannan, sai wani yake comment a cikin comments ɗin da na samu cewa ga wani shi ba dangi ba, ba ɗa ba, ba jika ba, amma yana abu kaman Ali Nuhu. Sai na yi mishi reply, na ce ai ɗan shi ne. Kin gane ai?
Na'am.
So mutum ne wanda ya fika ya yi ɗa da kai, sai na ce ɗan shi ne. So for the first da yamma daidai magariba muna zaune da ni da wani aboki na Isa, kawai sai ina scrolling na, sai na buɗe data, ina buɗewa sai na ga Ali Nuhun ya mun reply a kin ga ya zama comment na uku kenan a wannan bidiyon.
A wannan bidiyo.
Sai ya ce, "Haka muka yi da kai?" So a wannan abun na yi mamaki sosai, dan a lokacin murnar da na ji zaki mamaki.
Masha Allah.
Na ji daɗi, sannan shi ma yawwa.
buƙatar maji haji sallah.
So a wannan bidiyo na ukun sai abun ya ban mamaki, ashe ya ga bidiyon farko, ya ga na biyu, har ya ga na uku. Ni kuma ba tagging ɗin shi nake. So abun sai ya ban mamaki, na yi ta murna da sauransu.
Tunda dama a ɗarɗar kake, zai yi maka
Yawwa, ƙila wa ƙala, sai da ya mun mu samu problem Ya karɓa.
ko kuma ya karɓa.
So inda Allah ya ba da sa'a sai ya karɓa, dan wannan tunanin da na yi, in aka ce miki mutum wayayye ne, so an gama komai.
Gaskiya ne.
Ya yi yawo ƙasashe, ya yi mu'amala da mabambantan inda ake fina-finai, Indian, Nollywood, Hollywood da sauransu.
A cikin maganganunka ka yi maganar cewar ma 'yan uwansa wanda suke masana'antar Kannywood sun hana ka bidiyon saboda kar ku samu matsala da shi.
Sosai.
Kana da ra'ayin yin fim kenan tun farko, ko kwa kallon fara acting ɗinka irin na Ali Nuhu ne yasa ka ji kana da ra'ayin fim?
A tun farko ni ina da ra'ayin fim. Tun farko, don akwai wani fim da muka taɓa yi dai haka na yara kamar mu dai haka, Hawaye. Dan shi Ali Nuhu shi yayi wani, me ake cewa ne, sound ɗin nan ana talla ne ba voice over ne ko me?
Voice over haka.
Wanda yake cewa, "A movie full of love, betrayal, humiliation and hatred. Hawaye." So irin wannan in yana talla. So shi yayi na wannan fim ɗin, to shi na fara ma before na fara TikTok.
Mutane sun ce abin da isa kake yin muryar Ali Nuhu saboda neman gurin zama a wajensa. Duk da a bayaninka ka gaya mana a ɗarɗar ma ka fara, to mutane su babu ruwansu da wannan. Sun ce saboda neman gurin zama. Haka maganar take, ko kuwa dai maganar tana kan kai dai a ɗarɗar ka fara?
To a ɗarɗar na fara kamar yadda na faɗa miki. Amma kamar yadda suke cewa samun wajen zama. To ai mutum kamar shi dan ka nemi wajen zama ba problem ba ne. Sabida using opportunity ɗin shi ne ko za ka yi. Ko ba haka ba?
Haka.
So dan ko da ka jingina da shi, ba wani dubu sun jingina da shi.
A taƙaice dai neman gurin zaman ne dai yasa kake yi.
In hakan suka faɗa, su yi tunanin ya fi hakan ma.
A'a, ai tunda sun ce hakan ne ko ba haka ba ne ba. Ai su tunanin su ne yasa suka faɗa haka. To ai tun daga ka sai karɓa mana gardama, hakan ne neman gurin zama ne yasa kake yin hakan ko ba haka ba ne ba?
To shi neman wajen zama ai sai kana da wani baiwa ko kana da wani power, sannan za ka nemi wajen zama a wani wajen har ka samu wajen zama. To na nema kuma na samu.
Yanzu neman gurin zaman kake Tun da ka fara yin murya Ali zuwa ka yanzu, ka taɓa samun wata kyauta a wajensa ko kwa dai kawai yabawa ce yake yi maka?
Gaskiya na samu kyaututtuka. Kyaututtukan nan shine yanzu masu kallo in na ce kyaututtuka shine a ya ɗauki wani abu ya bani ko ya bani wani gift ko a'a. No, ba wannan nake nufi Ba wannan nake nufi.
Shine dama abun ma da masu kallo suke tunani. Don wasu suna tunanin ma an diska shi ya baka jari.
To kaman magana da kika faɗa na cewa ko ya taɓa min wani kyauta. So shi Ali Nuhu mutum ne wanda idan kana da hankali, kana da wayo, kana da dabara, zama da shi ku yi hira shi ma wani kyauta ne. Saboda zai faɗa maka wasu maganganu ne wanda shi a hira za ku yi hira. Amma a wannan hiran idan kana da dabara za ka ɗauki kamar saƙo, message yake tura maka.
A wannan hira da za ku yi da shi, na'am.
A wannan hirar. Saboda ni muna hira da shi, a iya hiran nan na yi benefiting sosai, saboda a hirarsa na san ta yaya za ka zauna da fans ɗinka, Ta ya zaka zauna da jama'a? Idan ka ɗauko hanyar ɗaukaka ta wallahi Bai san ya faɗa ba, amma ni na yi wannan Sa'ar da kuma kintace ake, mene ake cewa da Hausa?
Da ta ya za ka yi? sa'ar.
Hausa ne.
Gamdakatar.
Me ake cewa, kamar ka tsane abu a cikin maganganun da yake.
Na'am, na fahimta.
Yawwa.
Ka tace daga cikin maganganunsa, ka taci wannan abu da ya faɗa.
Na tace. Yawwa, na taci wannan abun, kuma har yanzu yana min amfani.
Haɗuwa kuka yi da shi ido da ido kuka yi wannan magana, ko ta waya kuke maganganun da shi?
Mun haɗu da shi, muna haɗuwa da shi ta ido da ido sosai ma kuwa. Kuma abin da ya fi burge ni da shi, kar ka ga wai dan ina abu, duk abin da nake yana gani kuma yana so fiye da kai da kake gani na. Misali kamar da mai kallo kenan. Tunda misali ko yanzu muka haɗu, zai fara mun abin da na yi na last post ɗina da shi. It's either waƙa ne ko acting ne. Kin gane ko?
Na fahimta.
So shi mutum ne wanda ko da bai ja ka ba, ya ce zo, ya kama hannunka. Kawai shi daga yanayin mu'amalansa da waya da waya ya isa ya nuna maka eh ya ja ka.
Daga cikin bidiyoyinka da kai, wanne ne wanda ya kawo maka ɗaukaka, wanda ka fara daga kan da na ɗayanka zuwa kawo yanzu, wanda kai abin Ali Nuhu, wanne ne wanda ya kawo maka ɗaukaka, wanda yau mutane in suka za su zo su ga King Andy har su yi mu'amala da shi, ko kuma an ganka ma a ce la ga mai abin Ali Nuhu, ga mai abin Ali Nuhu?
Gaskiya ni bidiyoyi na gaba ɗaya ba wanda bana samun lambar yabo, kuma ni har yanzu ba zan iya ce miki ga bidiyon da ya ɗaga ni ba. Ni duka bidiyoyi na sun ɗaga ni.
Tun da ka fara abinsa.
Tun da na fara, tun wannan bidiyo na farkon nan ya zama ina fita ko kasuwa na je, to ki san ne na shiga kasuwa sai na samu wanda suka sani fiye da mutum 20.
Ta dalilin wannan.
Ta dalilin wannan. Kin gane? Duba da ni za mu yi yawo da mutumin da yake da followers 500,000 ko miliyan 1, sai an mun magana so 20 ko so 30 kafin a mishi magana.
A cikin maganganunka ka ce wani ya maka comment, ka ce ai kai ɗansa ne. Dama mutane sun ce kana ma kama da Alin, tsayin ku ɗaya, komai naku iri ɗaya. Kana da wata alaƙa da shi ta jini ne, ko kuwa dai baka da wata alaƙa da shi ta jini?
Ni tsakanina da Yallaɓai ba haɗi ko kaɗan.
Ko
Kawai dai na san garinmu ɗaya, a Maiduguri yake, a Maiduguri aka haife shi, a Maiduguri aka haife ni. So iya wannan ne relationship ɗin tsakanina da shi. Kuma na gaya miki ban taɓa sanin ina da wannan abun ba sai a wannan lokacin da na yi na gwada. So da na yi sai na ga zan iya muryan shi yana tsoho, yana saurayi, zan iya miki abin da yake ko a location ne. Kuma wallahi ban taɓa haɗuwa da shi ba kafin nan na fara abu, ban taɓa ganin shi face to face ba.
Yanzu tun da an zo wannan gabar, ka ce za ka iya maganarsa yana saurayi, za ka iya maganarsa yana tsoho, za ka kwatanta mana gaba ɗaya, ka fara yi mana yana saurayi, ka zaɓi daga cikin ko videos ɗinka ko ma dai menene ka gwada mana. Za ka iya gwada mana ma daga ciki, tunda sunan gidan nan namu na Kakaki 24, ka raba mana a ciki.
To, kamar nawa ne murya kike so, na saurayi ko na tsoho?
Ta saurayi za ka fara yi mana.
Ok, misali. Ha, ai na faɗa miki lokacin da na zo Kakakin nan, so tarbar da na ga sun min, wallahi suna ƙoƙari sosai. Wato shi a rayuwa, bari in gaya miki wani abu. Idan kina zaune da mutum, ki yi ƙoƙari kar ki nema ki ɓata mishi rai. Kin fahimci me nake gaya miki ko? So idan kika yi wannan abun, mutum zai ji daɗin zama da ke, har idan kuka rabu zai dinga kewarki. Amma kullum ke yau kin ɓata mishi rai, gobe kin ɓata, so ta ya gobe zai ganki ma ya miki magana? So kin ga ba zai miki magana ba. To kin ga wannan idan kika kula, na gwada miki hiransa ne.
Masha Allah.
So a wannan zancen da na miki, ai dole kin ɗauki wani abu. Kin gane?
Sosai kuwa, sosai kuwa.
So shi haka kullum hirarsa yake.
To masu kallo, kun ji dai King Andy ya kwatanta mana yadda Ali Nuhu yake maganarsa yana saurayi, yanzu kuma sai mu tafi na gaba, yadda yake idan yana tsoho.
To idan yana tsoho.
Na'am.
To Mariya, yanzu banda ke da abinki, ina ke ina yaran nan. Yaran nan ɗan gidan masu kuɗi ne. Mu kuma kin ga ba mu da komai. So abin da nake so da ke, ki nemo mai wanda daidai da ke mana. Haba dan Allah. Ku dinga yin abin da zai yi daidai da ku. Ku dinga zuwa kuna ɗauko abin da ya fi ƙarfin ku. Wannan ai ba daidai ba ne, ko ba haka ba? So haka yake
Masha Allah, masu kallo, ku tafa King Andy. To masha Allah. To idan za ka yi muryoyin nan, kana takura ne irin ka ji yanayinka ya canza, ko kawai kai tsaye kake kamar yadda kake normal muryarka?
Ai gaskiya yanda nake murya na haka normal, ban jin canji ko kaɗan. Ban jin canji ko
Waye babban abokinka?
A kafar TikTok ko a rayuwa?
A kafar TikTok da rayuwa.
Gaskiya ban da aboki ni.
Ah, ya baka da aboki?
Ni ban da aboki.
Kai kaɗai kake harkar ka?
Gaskiya ni kaɗai nake harkata, duk wanda ya san ni. In kika kula Ko in ce duk wanda ya san ni dai, ni mutum ne wanda nake business, nake manage business ina kuma. In je makaranta, idan da aiki in yi aiki, idan kasuwa ne in shiga kasuwa. So za ki ga some of wanda like irin wanda suke TikTok, za ki ga suna yawo da jama'a, su je can, su je can, su je can.
Haka sosai sosai kuwa.
So gaskiya ni ban da wannan, bana wannan. Ni kawai na san ina da mutum ɗaya zuwa biyu waɗanda su ne yarana kuma yaran shagona, duk inda zan je da su, su kaɗai sun ishe ni.
Me alaƙar ka da Kamal S Alƙali da kuma Bashir Mai Shadda?
To shi Bashir Mai Shadda muna da alaƙa mai kyau, kuma shi ma sabida wannan imitating ɗin da nake yi na Yallaɓai, shi ya janyo alaƙar mu.
Na Ali.
So gaskiya Bashir Mai Shadda mutum ne mai kirki, kuma ya nuna min kirkinsa. Saboda akwai wani lokacin da ake ɗaukan fim ɗin Gidan Sarauta. Masu kallo sun sani. Dan na yi scene ɗaya. So da na zo an gama, kuma an gama schedule, an gama komai, an ma gama ɗaukan fim ɗin. So da na zo sai yake cewa, "A mutumina ya zo, gaskiya ba zai yi ba, lalle lalle sai an duba maka scene a ciki." So sai yake cewa a duba mishi scene. So sinasinan sun ƙare gaba ɗaya, sai wani scene ɗin zagi da za a sa kayan fadawa. So sai yake cewa to gaskiya tunda ya riga da ya ce lalle lalle sai na yi scene a cikin Gidan Sarauta, to dole kowannen sai dai a bani.
Saboda yanayi na lokaci da akwai, ina da tarin tambayoyi, amma yanzu tambayoyi biyu ya rage zan maka.
Yawwa, ƙurarren lokaci. Okay, ina ji.
A mata da maza wanda suke masana'antar shirya fina-finai na Hausa, waye fi burge ka, a mace ko a namiji?
To a maza ai ba sai na gaya miki ba, tunda ke ma kin sani.
Sarki Alin ne?
Yawwa, to ke ma kin sani ai, da ke da masu kallo duk kun sani, ba sai an muku bayani.
To a mata fa?
Eh, a mata, kai, a mata yan fim ɗin nan ni ganin su nake, gaskiya ba wacce take
To kai da su da ni dai babu ruwana.
Eh, to ce ta gaskiya.
Tunda ka ce babu A to kai da su da ni dai babu ruwana. A ƙarshe, an ce kana da girman kai kamar na mai gidanka Ali Nuhu. Shin hakan ne, kana da shi ko baka da shi?
Tashin hankali. To ai magana baya zan maimaita miki. Shi girman kai, akwai girman kai, akwai girmama kai. So mutanenmu na yanzu sukan ɗaukan girmama kai ya zama girman kai, wanda kuma ba haka ba ne. Idan ka kama kanka, yawwa, idan ka kama kanka, idan mutum ya shiga jikinka kuma wani mu'amala ta haɗa ku, idan raini ya shiga tsakiya, kin ga an samu matsala.
In mutum ya yi ƙoƙari ya riƙe mutuncinsa da darajarsa kenan.
So idan kai ƙoƙarin girmama kanka, sai su ce girman kai ne. Amma ba wani girman kai. Ni duk wanda ya ce ina da girman kai ma ya kama kanshi aiki. Ni ban da shi, kawai dai girmama kai ake ƙoƙari, sai mutane suke canzawa yau sai su ce girman kai.
A laƙaba maka girman kai. To masu kallo, kun ji dai daga bakin King Andy akwai bambanci da girman kai da girmama kai. Muna godiya da ka samu dama ka shiga wannan shiri namu na Fagen Taurari. Dan duk wanda ka gani akan wannan kujerar sai tauraro, to kaga ka cika tauraro. Wannan godiya zaka miƙa ga wannan gida namu na Kakaki 24 da kuma masoyanka.
To gaskiya Ina godiya sosai da wannan gayyata, kuma na yi farin ciki da wannan gayyata sosai. Saboda kin san akwai abin da kake so ka nuna wa masoyanka babu hanya, wanda ko da ka yi wani lokacin wani zai iya juya abun ne.
Masha Allah.
So tunda mun yi wannan, mun yi amfani da wannan damar, ina gode muku kanku, sannan kuma ina gode wa masu kallo. Dama masu kallo kullum yana cikin gode musu, saboda su ne mu. Idan babu su babu mu.
Babu sosai To muna godiya, masha Allah King Andy, Allah ya mai da kai gida lafiya, da fatan mun sake turo gayyata ta biyu za a amsa mana.
Shine kawai. Amin amin, insha Allah.
To masu kallon mu, saboda yanayi na lokaci, ba dan mun so ba, dan hira ta ɗauko daɗi, ni kaina ban so lokaci ya mana halin nashi ba. Amma a nan za mu tsaya ba dan mun so ba. A madadin King Andy da muka kasance tare da shi, suna na Habiba Usman yar mama Sheka nake cewa ku tara da mu a wani makon domin ganin wannan tauraro zan san kamo muku. Assalamu alaikum.